Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya halicci halittarsa ba don komi ba, ya halicci halittarsa domin su bauta mishi. Ya halicci halittarsa mutane da aljannu domin su bauta mishi shi shi kaɗai. Bayan ya halicce su kuma ya umurce su da yawan ambatonsa da yawan azkaru a duk inda sun ka samu kansu. Ya umarce su da yawan ambaton shi shi Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai, a wajen sallah ne, a wajen addu'o'i ne, a wajen dukkan wasu ayyuka na ibada wanda Allah ya ba da umarni ko ya wajabta ma ɗan adam ya aikata. To Allah ya umarci bayan shi su aikata wannan a cikin duk lokacin da sun ka samu kawunansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya hana bayinsa su yi amfani da duk abin da zai kange su, wanda zai jaya hankalinsu a wurin barin bauta ma Allah. Allah ya hana bayi ne duk abin da zai zam sanadi na kabar bauta ma Allah, to Allah ya baka umarnin ka guji ma wannan abin, komi amfaninsa, komi daɗinsa, komi abin da a cikinsa na amfani, to Allah ya ba da umarni dai ka guje ma wannan abin, don in ka aikata shi zai kaɗa ka cikin haɗari. Allah subhanahu wa ta'ala ya sharɗanta mana shari'o'i a cikin wannan addini tsayayye domin mu bi su, mu yi amfani da su domin mu samu tsira gaban Ubangiji ranar alƙiyama. Wannan tsari shine tsari na hanya madaidaiciya miƙaƙƙiya wadda za ta kai ka gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba mana ni'imomi ga sunan. Ni'imomi ga sunan wanda kai ɗan adam Allah ya baka na bayyane da na ɓoye. Ko ka sani ko baka sani ba, shi dai Allah ya san yayi ma ni'ima. Abu na farko, ni'ima ya halitte ka ɗan adam, ya sama ji, ya sanya ma gani, ya sanya ma dubi, ya sanya ma jin ɗanɗano a cikin bakinka. Ga hankali, ga tunani, ya bambanta ka da sauran halittu. Ashe kaga wannan karankan wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce kawai. Sannan ga ni'imar da ta halice ka kana musulmi, zamanka musulmi ba ƙaramin ni'ima ba ce. Me ya kamata a zamanka musulmi? Ka gode ma Allah, ka bauta ma Allah, ka bi tsari na addinin musulunci, ko za ka samu tsira gaban Ubangijinka subhanahu wataala. Ni'imar nan bayyana take ko ɓoye, shi dai Allah ya sani. Ya ba mu ni'imomi ga sunan daban-daban. Me yake zama wajibi? Abin da yake zama wajibi, ni'imar da Allah ya yi muna, mu gode mishi, mu bauta mishi ta hanyar da ya ce a bauta mishi, shi shi kaɗai. Allah ya baka ni'ima ta dukiya. Wannan ni'imar da Allah ya ba ta dukiya, idan ka gode mishi dukiyar da ya baka, ka yi amfani da ita ta hanyar da ya ce ka sa ta, to ka gode mishi kenan, kuma sai ya ƙara maka dukiyar. Ya baka tunani, tunanin da ya baka idan ka sanya shi a wurin amfaninka ɓangaren addininka, sai ya ƙara maka ni'imar. Ya baka ilimi, ka sanya ilimin da Allah ya baka ta hanyar zai ƙara a wajen addinin musulunci, sai ya ƙara maka. Idan kuka gode ma ni'imar Allah, sai ya ƙara muku. In ko kun ka butulce, kun ka ja da baya ga ni'imomin da Allah ya baku, kun ka sarrafa su ta hanyar da bai dace ba, kun ka sarrafa ta hanyar da bai ci asa ba, to azabar Allah tana nan. Allah ta'ala ka gafarta mana. Yace wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ka tsaya ka rinka kiraya lissafi na ni'imar da Allah ya ma, baka isa ba, kuma baka kai ba, don baka iyawa. Shi da ya ma ita, shi kaɗan ya san ya ma ita. Kawai ka yi amfani da ita. Ga lafiya Allah ya baka, Yanzu wani yana can asibiti, Allah ya zuba mai dukiya, bai ma san iyata ba. Da za a ce ya kawo dukiyar da aka bashi gaba ɗaya a bashi lafiya, zai bashi ta. Amma ina, yana can kwanci asibiti. Kai ku ga ka lahiya lau da ƙarfinka da hankalinka da tunaninka, amma ba za ka yi amfani da su ba a wajen bautan Ubangijinka. Kana sauraron wa'azi ta masallacin ne, ta wurare daban-daban, ta kasusuwa ga sunan ga aljihunka ta ko'ina, amma kuma har yanzu tunanin bai zo gare ka ba na ka san waye halice ka, don me ya halice ka, akan me ya halice ka, menene makasudin halittar Allah ya maka. Kai dai ga kanan kamar jakai da aka wace. Da ba mu ji tsoron Allah, mu da mu bauta mu Allah, mu bi hanyar da Allah ya ce mu bi. Allah ta'ala ya gafarta mana. Ina shaida ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Manzon ma tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, kuma shine heyan halittu, shine zababbe daga cikin halittun Ubangiji. Bawan Allah ne ko manzon Allah ne, kuma fiyayye daga cikin halittu, wanda in kun ka bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu, in kun ka bi shari'a te a addinin da ya zo da shi, kun shiryu. In kuka kauce mishi, to tarihi gare ku. Na'am, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, wa alamu, ku sani, annakum lam tukhliqu abathan. Allah bai halice ku don ku yi wasa a cikin duniya ba, bai halice ku don ku yi abin da kun ga dama aikatawa a cikin duniya ba, bai bar ku banza ba kuma ya ƙyale ku ku yi ta abin da ga dama, sai da ya turo mai karantar da ku wannan addini, ingantaccen addini, tsarkakakken addini, wanda babu garwaye na ɓanna. Ɓanna ba za ta shigo gaba gare shi kuma ba za ta shiga ta bayan shi ba. Allah ya riga ya tsare abin shi, ko kai aiki da shi ko kai shi dai Allah ya tsare addinin shi. Duk da sisi da kasa kasa kana sa ta, sai Allah ya bayyana ta a cikin mutane masu hankali. Hakika Allah ya halice ku domin al'amari mai girma. Al'amari mai girma shine bautar Ubangiji subhanahu wataala, da kuma ayyukan da ya kamata aikata wanda yake ba da umarni, da kuma a bar abin da ya bari ya ce a bari, wanda ya tsawata a kansu. Abubuwan da Allah ya ce a bari, a bari. Duk abin da Allah ya ce kakkai, to yi ƙoƙari bawan Allah ka bar wannan abin, domin aikata shi haɗari ne gare ka. In Allah ya ce kakkai kaza, to ko kusa gare shi kakkai. Mukalli zina, Allah ta yi wala taqrabu zina, ko kusa gare ta, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Ko kusa ga zina Allah ya ce ka ayi. To Allah jama'a mu di kallon rayuwar mutum wani lokacin da muke ciki game da yanzu zina ta zama kawa ga masu yinta, ta zama babu wani abin alfahari. Waɗanda suke samun ƙaddarar ɗaukar ciki marasa uwaye ba abin kunya ba ne gare su, ba abin alfahari ne gare su ba. Kuma Allah ta yi kan mu kusance ta, wala ta qarbu zina, ko kusa gare ta ka ku yi. Wa nahakum, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya hana ku dan adam kullu ma yasuddukum an dhikrillah, duk abin da zai kange ka ya hana ma ambaton Allah, to Allah ya hane ka gare shi, ya kuce ka gare shi, yayi matsawa na kakka aikata shi. Nami ka kama hanya ta tsira, ka nemi hanyar da za ta tsira da kai zuwa gidan aljanna. Babu shakka mafi girman abin da yake kange bayan Allah a wannan lokaci daga ambaton Allah, kuma ya wajabta rabkana da mutuwar zuciya da lalacewar zuciya, shine kaɗe-kaɗe da raye da waƙe-waƙe. Abinda muke cikin a yanzu kenan, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, sauraron kiɗi, kallon kiɗi, jin rawa, tahiya inda aka kiɗin. Wa'annan su suke sababar da mutuwar zukatunmu a wannan lokacin. Domin sauraron abin da yake haramun, kai bawan Allah kana saurari na kana halakar da kanka.
Kana aikata zunubi ne ana ma ɗigo na zunubi a zuciyarka, zuciyarka fara fes da ita, tatattata, ingantattata, amma saboda sauraron kiɗe-kiɗe ana ma ɗigo na baƙi. A wayi gari ko ina ta riga ta ruhi. Shine Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zuciyar ta yi tsatsa, ta yi kirsa saboda yawan saba ma Allah. To zuciyar da ta yi kirsa ta yi tsatsa, ya ku bayan Allah, yaushe ne za ta hankalta ta gano abin da yake daidai gare ta? Yaushe ne za a yi ma wa'azi ta tsaya ta kariyu ta gane abin da ake karanta mu, wanda ba daidai ba ta yi aiki da shi, na daidai wanda ba daidai ba ta bari, na daidai kuma ta yi aiki da shi. Mu karan kanmu mu kalli yadda mu take, ga ƴaƴanmu, ga gidajenmu. Yau in hidima ta samu ta biki, an cika gidaje da kaɗe-kaɗe da raye-raye, ana ta saba ma Allah, babu jin tsoron Allah, babu kunyar Allah. Makin a tusa alkhairi a gidan domin a jawo mala'ikun alkhairi a gidan, yanzu gidan an riga an cika shi da sheri da kuma ɗaiɗaikun halittu na sharri. Kaga babu wata albarka da za ta soka a wannan gidan. Wa ya sababa? Mai gida. Kuma ka sani Allah subhanahu wa ta'ala zai tsare ka gaban shi, ka ba da amsa na tambayar da za a yi maka a wannan kaɗe-kaɗen da rere. Kuma in kai asanadi, za mu je gaba, in kai asanadi duk wanda ya shiga gidan a sauraron kiɗi ko a kallon waƙa, bayan naka zunubi karan kanka naka na kanka, duk wanda adda zunubi za a baka zunubin shi. In sun kai su dubu nawa, za a tattaro adadin zunuban da an ka ba su, suna a kwaso irin su a tabka maka. To wace riba ka ci? Wani amfani ka samu? Wani alkhairi ka samu a cikin wannan auren, ko na aure, ko na suna, ko na biki, ko na amarci? To babu shakka kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da rere suna kange ɗan adam daga ambaton Allah. Babu ga karatun Ƙur'ani, babu azkar, astaghfirullah, astaghfirullah babu ta, subhanallah, subhanallah babu shi. Ballantana in akwai wani shiri na kiɗe-kiɗe ko rere, sallah ma ba za ka tsaya ka yi ta ba, kaga an ɓata ma lokaci. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am. Fasma'u, ku saurara ku ji ya ku bayan Allah. Wafakakum Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki shi muku muwafaqa azza wa jal fi aganiya fi tahrimul aganin, a wajen haramta kiɗe-kiɗen da wasanni da rere, wa tahzirukum minha, da kuma tsoratar da ku da Allah yayi cakakkuyi, wa wa'idun man ista'amalaha, da kyace wanda Allah ya ga wanda yake aikata wannan sauraron kiɗe-kiɗe ko rere, aw asma'iliha, ko saurari zuwa ga wannan. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa minan nasi, zaka samu daga cikin mutane inji Allah, man yashtari lahawal hadithi li yudilla an sabilillah, wanda zai sai ya sassan magana domin ya batar da mutane daga hanyar Allah, li yudillu an sabilillah, domin ya batar da mutane daga hanyar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, bi gairi ilmin, babu wani ilimi wanda a gare shi, wa yattakhidha, kuma zai kirki wannan addini na Allah da karin sura ta manzo sallallahu alaihi wasallama huzwan, zai riƙe ta da izgili. To Allah ya ce masu wannan siffa, ulaika, masu wannan siffa, lahum azabun muhin, a ranar alkiyama suna da azaba ta walakanci inji Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanallah. Wa idza tutla alaihi ayatuna, Allah ce da ana mai wa'azi, ana karanta mai ayoyinmu game da haɗarin wa'annan abubuwa, wallahi mustakbiran, kawai sai ya juya yana mai girman kai, shi yana ganin ba zai isa ya tsaya sauraron maganar Allah ba ko maganar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka Allah ya sama'a, kamar dai bai ji abin da ake karanta mai ba. Allah ce ka anna fi udhnayhi waqara, kamar dai an kawo ruhi duka kunnuwan shi an daɗe ka hiji komai da komai. A ƙarshe dai shi ma mai wannan sifa Allah ce fa bashirhu, to kai manzo sallallahu alaihi wasallam kai mai bushara bi azabin alim, Da wata irin azaba mai raɗaɗi, da wata irin azaba mai raɗaɗi. Allah ta'ala ya gafarta mana. Qala akasar mufassirin, galibi masu fassara wannan aya suka ce almuradu bi lahawal hadith, abinda yake ake nufi da wannan yasassan magana shine kiɗe-kiɗe da rere. Kai mai gida, ga 'ya'yanka da wayoyi ko ga TV ko ga menene, ka buɗe ka bari kawai suna ta kallace kallace, yana cikin lahawal hadisi. Ka sai lahawal hadisi ka kai ka kange 'ya'yanka daga sauraron alƙur'ani ko sauraron wa'azi ko sauraron abin da zai amfani su a addinin su. Bayan wannan kuma dalla sunnat nabi sallallahu alaihi wa sallam, haka ma hadisai sun yi nuni akan wannan cewa taharimul ma'azif wal mazamil, haramcin kaɗe-kaɗe da raye da cace-cace da menene da menene da su lido da su komi da su mecece, duk da ga suna ababen da an haramta na caca. Irin wannan abin da ake yi, me take suna wanda ake da kwamfuta, loto, duk nau'i ne na haramun. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, haramun ne. Ka nemi abin da zaka ci ka bauta ma Allah, Allah shi amshi ibadarka. Saboda mi? Inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib. Allah tsarkakakke ne ko mai tsarki ne, duk ibadar da aka gina babu tsarki Allah ba zai arshe ta ba. Amma kalle yanzu mun ka bai da abin kawa, in ma ba ta hanyar wani bai samu inda bai san abin da zai ci ba kenan. Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa min zalika, yana daga cikin wannan kaulu sallallahu alaihi wa sallam, fadar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace min ummati aqwamun, daga cikin al'ummata akwai wayansu mutane yastahiluna al-khila wal harir wal khamr wal ma'azif, suna halattar alhariri da kuma giya da kayan kiɗe-kiɗe da raye-raye. Wa qala Shaykh Ibn Uthaymin, Shaykh Ibn Uthaymin yace rahimahullah, Allah shi mai rahama, yace wa ma'ana yastahilluna, suna halatta, ay ma'ana yaf'alunaha, suna aikata wa'annan abin kaɗe-kaɗe da raye-raye, mustahilla laha, kuma suna mai halitta ta, suna aikata ta, kuma su ganin su a ganin su a wurin su wannan aiki da suke halal ne. Su sun ɗauki wannan aiki halal ne ba haramun ba ne. Babu shakka wannan duk sun cizgo. Wa qad waqa hadha fi zamnina, wannan duk ya cizgo a cikin wanga lokacin da muke ciki. Fa kana minan nas, ya kasance daga cikin mutane, man yasta'mal hadhihi al-ma'azif, wanda ya aiki da wayannan ababen kiɗe-kiɗe da rere, aw yastama'aha, ko kuma yana sauraren su, ka annaha shay'un halal, yana ganin kamar abubuwa ne wanda suke halal ne a aikata su. Wa hadha mimma fihi a'da'ul islam, kuma yana wannan abubuwan na kaɗe-kaɗe da rere da saurare da komi yana daga cikin kaidin da maƙiyan musulunci suka cusa a cikin musulunci. Ya za su kange 'ya'yan musulmi, ya za su kange musulmi daga aiki da addinin musulunci, da yawan karatun alƙur'ani, da yawan ambaton Allah, da aikata ibadodi. Domin da aka waye gari babu masu aikin alkhairi sun karanta, to al'umma ta rige ta gama lalacewa. Komai yana iya soka gare su na masifa. A kan yara daga zuwa makarantun ne na islamiyoyi, ku manya ku ki aiki na ibadodi, ba ku yi ba, ba ku tusu ‘ya'yanku sun kai ba, duk al'amari sai a ga lalace. A waye gari nan gaba in ba an ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama shirin mu ba, wallahi za a samu karanci masu karatu a cikin islamiyoyin mu. Na daga cikin abin da ke ɗauke matasa hankali, na daga cikin gudunmuwar da uwaye suke basuwa a wajen ɓangaren ba da kuɗin makaranta. A wannan ɓangare na kowace makaranta, ta sati ce ko ta abin nan tam ce, ka ga mutum wajibi ne ka karantar da shi ba, kuma wajibi ne ka ɗauki nauyin karantar da shi, don kai Allah ya ba kiyon shi, kuma kai Allah zai tambayi kiyon da ya baka. Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, qu anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kawunanku da ƴaƴanku da matanku da waɗanda suke haƙƙi a kanku, ku kare su daga faɗawa cikin wutar jahannama.
To ya za ka kare kanka? Dole sai ka je makaranta. Ya za ka kare iyalinka da 'ya'yanka? Sai ka tura su makaranta. Wannan shine mataki na kare kanka da 'ya'yanka daga faɗa wata jahannama. To kai ka saki 'ya'yanka sai inda duk abin su ga dama, kai ba ka san ma inda ɗanka yake ili ba, ba ka san inda yake kwana ba. Aka waye gari yau shaye-shaye sun rige sun yawa ga 'ya'yanmu. Shaye-shaye na hita hankali, na hita sun rinjaye kwakwalwarsu. Kaga yaro ya yi shanda ko uban da ya aihe shi yana gaya mai magana a wannan shaye-shaye. To ya ba da gudunmuwa, kai uba kai ka ba da wannan gudunmuwa, kai ka ba da gudunmuwa. Ɗanka na kana da ka kiyaye shi, ka dibi menene ɗabi'un shi, su wane ne abokanin shi. Wajibi ne gare mu. Allah ta'ala shi gafarta mana. Na'am. Yace wannan ya samo asali daga maƙiya musulunci, mahasan musuluncin ya lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta sautani mal'una fi dunya wal akhirah. Sauti guda biyu Allah ya la'ane su a duniya da lahira. Daga cikin saututukan shine mutumin da Allah ya ba ni'ima ta aure kamar da ya gabata ko ta suna, kawai sai ka tara makaɗa can gida ku samu rediyo a sa kasin. To wannan sautin Allah ya la'ane shi a wannan lokacin, Allah ya la'ane shi. In baka hankali ba kai ma mai gida sai ga shiga cikin la'anar Allah. Allah ya la'anci wannan sauti wanda aka tara auren hidimar biki ta aure ce, ya ku samari ku sani hidima ta aure ce. To Allah ya la'anci wannan sauti, ya ɗebe mai albarka. Allah ya yi ma ni'ima, ya baka ni'ima, to bi hanyar za ka gode ma Allah sai ya sanya ma ni'ima, kuma wannan auren sai ya sanya mai albarka, sai ka huta, ya sanya mai albarka. Allah ya baka ‘ya'ya na kirki, ‘ya'ya na gari, saboda ka bi mataki na sunna, ka bi mataki na addini na hanyoyin aurenka kenan. Amma ka yi aure ka ɗauko ga shashasha, ka ɗauko ga tattafta maɗaɗe, kuma bikin da za a yi maza da mata na za a tara wuri guda, a yi ta morewa, a sakata a wala, a wuri mi, a wurin saba ma Allah, a wurin mi, a wurin hito na hito da Allah. Don wannan hito na hito da Allah za ka yi, ya baka ni'ima, ka gode mishi. Ban tashkuru li la azidannakum, in ku gode mini ni'ima da ni sai in ƙara muku. Allah ta'ala shi gafarta mana. Ibadallah, ya ku bayin Allah, inna min mafasilil istima' al-aghnani kathirun. Abubuwan da kiɗe-kiɗe da raye-raye suke ɓatawa, wato ababe ne masu yawa. Na farko, suna ɓata zuciya, suna kashe zuciya daga sauraren alkhairi, suna kashe zuciya daga duk abin da alkhairi gare ta na alkhairi mai amfaninta a addininta, wallahi ba za ta saurare shi ba, don ya riga ya ɓata shi. Ya ku bayan Allah, saboda sauraron kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe yana shafe karatun alƙur'ani a cikin zuciyar bayan Allah, yana hana karatun alƙur'ani. Sauraren kaɗe-kaɗe da rere yana hana ɗan adam yawan sauraron alƙur'ani. Saboda me? Kaɗe ƙur'ani da kiɗe-kiɗe rere ba su taɓa zama a cikin zuciyar ɗan adam ba, su biyu ba su zaunawa a cikin zuciya. In dai ka ɗauki waƙa, to shi ƙur'ani bai da wuri. Auna da kanka, haddace hizo 10, ka zo kwana 3 kana sauraron kiɗi baka tsaya kai nazarin su ba. In baka hankali ba, rabi duk ya rige ya zubi, ya ta rabi hizo 5 sun ya zubi, saboda ba su haɗuwa wuri guda. Fa innahu la yajtami'u fil qalbi mu'min mahabbatul qur'an wa mahabbatul aghniya, li'anna al-qur'an, domin shi alqur'ani wahayullah, wahayi ne daga Allah, wahayi ne daga Allah zuwa ga manzon shekaran ta ma bayan Allah su karanta domin ibada. Shi kuwa ƙaha wahayin shi ɗan nan, wahayin shi ɗan nan. To da wahayin shi ɗan da wahayin Allah, wane ne ya fi zama wajibi kai amfani da shi? To man bai zama mafi zama wajibi wanda an ka halicce ka don shi, wahayin wanda ya halicce ka shi an mafi zama wajibi wato ka yi amfani da shi. Babu shakka yana daga cikin cutuwa ta sauran kaɗe-kaɗe da raye. Abu na farko, annahu yasqatullah, yana sama hushin Allah. Haɗari kuma kenan, sauraron kiɗe-kiɗe da raye yana jama hushin Allah. To yau ka waye gari jama'a ce Allah yana hushi da kai. Wallahi duk duniya in suna son ka, in Allah yana hushi da kai, ka gama lalacewa, kai ka tambaɗe ka lalace. Kuma abin da ya kamata kawai kai kuka ka dawo kai istighfari. Amma duk duniya kowa ya ƙi ka, kowa ya ƙi ka, In dai Allah yana son ka, in dai Allah yana son ka, to alhamdulillah, sai ka ƙara gode ma Allah. To yau a ce ba Allah da ya halicce ka ba, a Najeriya a ce ko gwamna ga son ka, ya kake samun zuciyarka? Ballan Allah da ya halicci halittu ya ce yana son ka, ai lahiya lau, shikenan sai ka ƙara gode mishi, ka ci gaba da bauta mishi. To Qur'ani wahayin Allah ne subhanahu wataala, ita kuma waƙa wahayi ne na shiɗan. A ƙarshe, duk da akwai saura, Allah subhanahu wataala ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya, an kace ku yi taimakekiya akan jin tsoron Allah da yin da'a zuwa ga Allah. Duk abin da za ka ba da gudunmuwarka, to ya zan umarni daga Allah, akwai aikin addini a cikin shi. Amun wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya a wajen saba ma Allah da ayyukan zunubi. Kakkai, Allah da kanshi ya ce haka nan, kakkai ya kai bawan Allah. Saboda mi? Saboda wannan, kamar yadda ta gabata, duk mutumin da ya tara mutane a wurin kiɗe-kiɗe, komai yawan adadin mutane, na farko ga kare kai jagoranci akan wannan. Man dalla ala shay'in ka fa'ilihi, wanda ya jagoranci akan wani abu na sharri, to kamar ya aikata. To yanzu ka kire makaɗa sun yi ta kiɗe-kiɗe, to duk ɗan adam ɗin da a wannan wurin mai sauraron wannan abin, mai sauraren shi, to babu shakka yana kana da zunuban adadin mutanen da suka zo wannan sauraron abin, kana da zunuban adadin mutanen da suka zo. Allah ya ambaci bayan shi na ƙware, ya ce wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagawi marru kirama. Bayan Allah su na ƙware, idan suka wuce inda aka kiɗe kiɗe da rere, za su kau da kansu kawai su wuce, za su ji ma ba san abin da ake aikata wannan wurin, suna gaugawa su wuce. To bayan Allah na ƙware kenan, kamar Allah subhanahu wataala ya bayyana mana. Allah ta'ala shi gafarta mana. Allah ka tsarkake zukatunmu daga ɓanna. Allah ka tsarkake zukatunmu daga ha'inci da yaudara da baƙin ciki da ƙyashi da gaba da ƙeta. Ubangiji Allah, duk abin zai zama ɓaci ne ga addinin mu, Allah ka nisanta da mu shi. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka shirya da mu shirya ta kirki. Ubangiji Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ta mai amfani da ita, ka nuna mana abin da ke kuskure ne, ƙarya ne, ka ba mu ikon guje mishi. Allah ka gafarta ma matattunmu, marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka gafarta musu. Bukatoci na alkhairi, duk wanda yake a nan da wajen nan, Allah ka biya mana bukatoci mana alkhairi. Ubangiji Allah, ka sanya rahama da albarka a gare mu. Ubangiji Allah, wannan tashi ta hankula muna ƙara roƙo gare ka, ya Allah, kai mana maganin su. Ya Allah, kai mana maganin su. Allah ka mana ɗauki na biyu zuwa ga wa'annan. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وقوموا الى صلاتكم يرحمكم الله سبحانه وتعالى.